Samun sabanin fahimta, za mu iya samun kaza da sauransu, amma ni bana daga cikin irin waɗannan gaskiya. Wannan hadisin ni a wajen hadisin Yahudanci ne ina kai yawwa bai mun ba ma kullum ihtiram da Imam Bukhari radiyallahu anhu, Imam Muslim radiyallahu anhu, amma dai wannan bai yi ba. Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da.
To, assalamu alaikum kola, ya sunanka, daga nan ke kira?
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To mu je. To kaga yanda kaga wato wallahi Sheikh Usaimin wa da irin wayannan yake. Yace alladhina ja'alu al-madara fi isbati sifati aw nafiya 'ala al-aql, wanda suka sanya wato ma'aunin su, an gane, na tabbatar da siffa ko kore ta ga hankali ne. Yace faqalu, sai suka ce maqtadal aqlu isbatahu asbatnahu, duk abin da hankali ya yiwu a tabbatar da shi za mu tabbatar da shi. Suka ce mai sawa'an asbata wallahu li nafsihi amla, ko Allah bai tabbatar wa kansa ba, inda hankalinsu ya ɗauka za su tabbatar wa Allah. Sannan kuma wa maqtada nafiyahu, abin da hankali ya hukunta kore shi, nafainahu, za mu kore shi, wa in asbata wallahu, ko Allah din ya tabbatar. Kaga yanzu cikin Bukhari da yake shi hankalinsa, saboda me, yanda suka bata hankalinsu suke sawa a gaba, shine ke musu linzami, shine ke musu jagoranci game da siffar Allah. Bayan kuma tintini Allah ya gaya musu tintini wala yuhituna bihi ilma. Da haka kawai kai ba a buƙatar ka sa hankalinka ma. To shi yasa to su jagorancin su kenan, an gane haka. Kuma to kaga sai ya tabbata a nan. Amma zan karanto wani ne sharhi wani waje cikin wannan littafi na babban malamin mu Uthaymin, wato wanda aqida ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, al-Aqidatul Wasitiyya. To shin idan an tabbatar an kamanta Allah ne ko kuwa yana da kyau mu wannan gashi a nan, dan yana da kyau, an gane, mu karanto cikin shafi na 64. Daga shi ina jin zan yi ne in gama sai in buɗe, amma zan kawo inda Shehu Ahmad Tijani ya ce ai al'arshin Allah mutum ne, zan kawo wajen. Zan kawo kuma inda ya ce Lauhul Mahfuz, ai manzo Allah shine Lauhul Mahfuz. Kaga to wannan kwata-kwata ba ma tawili ba ne wannan fa, kwata-kwata kace ai mutum shine al'arshin Allah zai iya ɗauka, saboda akwai ta'awili qarib, akwai ba'id, an gane. To kaga irin wayannan kuma sannan shin waye ya fara faɗin wannan cikin malamai na sunna? Waye ya ce al'arshin Allah mutum ne? Waye ya faɗi cikin malamai? Waye ya ce Lauhul Mahfuz manzan Allah ne? Waye ya faɗi? Shin wata aƙida muke zuwa da ita ko kuma sahabban manzan Allah muke bi? To ta nan zaka auna, yawa, ta nan zaka auna ka tantance ahli sunna da yan bid'a. Gashi mun yi bayani daidai wannan littafin. Shin idan an tabbatar a'a an kamanta Allah ne, gashi sharhi ne na al-aqidatul wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, an gane, Usaimin ne yayi. In ka duba cikin shafi na 64, shafi na 64 da ya zo gurin in an tabbatar da siffofin Allah ba tare da kamanta ba, ba tare da kaza, sai ya ce wa min ghairi takyifin, hakan nan ba tare da kayyafa Allah ba. Sai ce takyif, ya ce lam tarid fil kitabi was sunna, ya ce walakin warada ma yadullu ala an-nahyi anhu. Sai ya ce at-takyifu, sai ya ce huwa an tadhkura kayfiyata sifati, ya ce shine ka ambaci kaifiyar sifa. Idan an ce wato ahli sunna ba sa yin takyifin Allah, shine su ambaci yanda siffar Allah take, inji Usaimin ya ce. Dan da ya zo sharhin at-takyif da Ibn Taymiyyah yake bayani akan aqidarsa ta ahli sunna wal jama'a, shine in an tabbatar da aya ko wata sifa na Allah, shine min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamsilin. To da ya zo gurin takyifi sai ya ce wa min ghairi takyifin, an gane, sai ya ce at-takyif. Idan an ce at-takyif, ya ce huwa an tadhkura kayfiyata sifati, shine ka ambaci kaifiyar sifa, ka ce a'a siffar kaza take, an gane, kaza ne, an gane, ko ka ce kamar ta mutum ba na Allah ba.
A misali kamar ka ce siffarsa shi dogo ne, shi gajere ne, shi baƙi ne, shi wada ne. To wannan ka ambaci kaifiya. To Ibn Taymiya yana gaya ma dangane da siffar Allah ba a ambatan kaifiya a ce ga yanda take. Shine Usaimin ya ce wato at-takyif da Ibn Taymiya yake cewa wa min ghairi takyifin, ba tare da an kayyafa Allah ba, ya ce at-takyif abin da ake nufi da at-takyif ya ce huwa an tazkura kayfiyata sifati, wato shine ka ambaci yanda siffar take. Sai ya ce wali hadha naqulu, saboda haka ne ma muke cewa kayyafa yukayyifu takyifan, ai zakara kayfiyata sifati. Idan an ce kayyafa shine ya ambaci yanda siffar take, yukayyifu fi'li mudari, an gane takayyufan wato kayyafawar, wato ambatan yanda siffar take, a ce ai siffar irin kaza ce. Ibn Taymiya ya ce ba a yi wa Allah haka, Usaimin ya fassara. Sai ya ce wa takyifu, ya ce ai yus'alu anhu bi kaifa, shi takyif din ana tambaya dangane da shi takyif din, a ce kaifa yaya, an gane. Sai ya ce fa idza, ya ce fa idza qulta masalan, idan kace kaifa jaa zaidun, taqulu wato zaka ce rakiban, an gane. Wa ya ce a misali fa iza qultu kenan masalan, fa iza qultu masalan, idan nace a misali kaifa jaa zaidu, yaya zaidu ya zo, zaka faɗi kaifiyar yanda ya zo. Yace taqulu zaka ce rakiban, kaga wato ai yana haye ya zo. Yace idan kayyafta maji'ahu, dan haka ka kayyafa yanda zuwan ya zo, an gane. Hakan nan kuma ya ce kamar a ce kaifa launu sayyara, sai ka ce abyad, kaga wato ka kayyafa yanda. To ita siffar Allah ba a yi mata haka, kaga wannan kenan. Sannan to mu je sai shi Usaimin, Allah ya ƙara masa, wato Allah ya yi masa rahama, Usaimin Allah ya yi masa rahama, ya ce ahlus sunnati wal jama'a a wannan shafi na 64, na 64 sharhi ne na al-aqidatul wasitiyya ta Ibn Taymiyyah. Yace a gaba daidai shafin ya ce ahlus sunnati wal jama'a la yukayyifuna sifatallahi. Kadi ya ce ahlus sunna wal jama'a la yukayyifuna sifatallahi, wato ya salamu zai zama wato saboda jam'u taksir ne, an gane jam'u taksir kuma wato ana yi masa wato fatha da kasra, an gane, ana yi masa nasba da kasra, wato sai ya zama kenan sifati, an gane. Wato wai ahli sunna wal jama'a, ahli sunna wal jama'a la yukayyifuna sifatin lahi, wato ba sa kayyafa siffofin Allah. Ahli sunna ba sa kayyafa siffofin Allah, an gane, ba sa kayyafa siffofin Allah. Wayan da ai nace na yi dan sabqul lisan, an gane, na yi kuskure, wato jam'ul muannas salim, an gane, jam'u muannas salim, an gane, ba wai jam'u taksir ba kamar yadda na yi bayani, saboda shi jam'u taksir wato ana yin fatahassa ne, wato da ana yin wato ana sa masa wato nasba ne da fatha, an gane, qarara, an gane, kamar ka ce ra'aitu rijalan, kaga wato mansubin kenan bil fathati, an gane, ko ka ce ja'ar rijalu, an gane, ko ja'a rijalun, kaga wato an yi masa wato wannan da rufu'a kenan, wato an yi masa kai wannan, an yi masa rufu'a da dhamma, an gane. Dan haka wato la yukayyifuna sifatin lahi zai zamanto wato ba sa kayyafa siffar Allah, wasu ce ga yanda take. Kaga aqidan mu kenan Usaimin yake faɗi. Yace mustanidina fi zalika ila dalil sam'i wa dalil aqli, hakan kuma abin da yasa suna dogara ne ga dalili na wahayin Allah, dalili na wahayin Allah, wato suna dogara ne da dalili na wahayin Allah, haka suke su ahli sunna. Sai ce amma dalilin sam'i, ya ce fa mislu qawlihi ta'ala, dalilin wato dalili na wahayin Allah shine faɗin Allah maɗaukaki, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal isma wal baghi bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Yace wa shahidu fi qawlihi, wato mahallin shahid cikin faɗin Allah, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Da haka shi yasa ba ma kayyafa Allah, saboda Allah shi laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul, wannan laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, saboda shi Allah walam yakul lahu kufuwan ahad, saboda shi Allah hal ta'lamu lahu samiyya, shi yasa wannan Allah kenan.
Shi yasa wato ba ma kayyafawa. Duk wanda ya ce muna kamanta Allah maƙaryaci. Duk wanda ya ce muna mai da Allah jiki ƙarya yake, kowaye ne shi. Da haka wannan daman jahilai, kamar yadda shi ma Shehu Ibrahim ya kawo, jahilai daman sun zargi waɗansu malaman hadisi wanda suke kan mazhabi na ahlul hadisi da tajsimi, kamar yadda ya kawo a cikin Kashiful Ilbas, ya kawo cewa Muhammad bin al-Fadl wato ‘yan balagh wato sun tuhume shi, jahilai kenan, sun tuhume shi da yana tajsimin Allah har suka fitar da shi daga garin. Wanda kuma ya ce mazhabinsa mazhabi ne na ahlul hadis, shine wato ijra'u ayatu sifati ala zahiriha, wato bila ta'awilin, ba a tawili, wanda kuma shine aqidar sahabbai yanda Prof yayi bayani. Da haka to da mu da ku a gane su waye Ahlus sunna. A gurguje tsaya in kawo inda wato shi Shehu Ahmad Tijani ya ce ai al'arshi mutum ne, zan kawo yanzu. To kaga wannan kenan. To kaga har ya zo kan cewa kamar yanzu sai shi Usaimin ya ci gaba da bayani, sai ya ce fa idza jaa rajulun, idan wani mutum ya zo wa qala ya ce inna Allah hastawa ala al'arsh, ya ce lalle Allah ya daidaita akan al'arshi ala hadhihi al-kayfiyya, sai ya zo da wata kaifiya ya ce akan wannan kaifiya, ya ce in wani ya zo ya ce haka wa wasafa kaifiyatan muayyanatan, kuma ya siffanta wata kaifiya muayyana sananne, ya ce ai haka Allah ya daidaita din. Yace na qulu, mu za mu ce mu ahli sunna, mu ƴan izala, mu wahabiyawa za mu ce hadha qad qala ala Allah ma la ya'lamu, wannan to ya faɗi abin da bai sani ba game da Allah. Ya siffanta wata kaifiya ya ce yanda Allah ya daidaita a bisa wannan kaifiyar. Usaimin ya ce in wani ya zo yayi haka za mu ce wannan ya faɗi wani abu da ba shi da ilimi akan Allah. An gane? Sai mu ce sai mu tambaye shi mu ce hal akhbaraka Allah bi annahu istawa ala hadhihi al-kayfiyya, shin Allah ya baka labarin cewa shi ya daidaita akan wannan kaifiyar? Sai ya ce la a'a. An gane? Yace akhbarana Allah bi annahu istawa, Allah dai ya ba mu labari cewa shi ya daidaita. Sa'annan walam yukhbirna, bai ba mu labari ba kaifa stawa, yaya din ya daidaita din bai ba mu labari ba. Sai ya ce fa naqulu, sai mu ce, an gane, sai mu ce haza takayyufun, wato wannan kayyafa Allah ne. Wa qaulun, ya ce wa qaulun ala Allah bila ilmin, kuma magana ne game da Allah bisa rashin sani, bisa jahilci. Wannan shine aqidar mu. Amma saboda zalunci, saboda ha'inci, saboda jahilci kuke canjawa kuce muna jassama Allah. Gashi Usaimin shi ya shirye. Sa'annan kuma Ibn Taymiyyah shi wannan littafin Al-Aqidatul Wasitiyya, kuma Prof yayi bayanin sahabban manzon Allah ne, mu kuma da su muke koyi, imanin su muke so mu yi, ba irin imanin ku ba da imanin na baya. Kuma wannan mazhabi ne na ahlul hadis. Akwai littattafai da yawa, amma kamar yadda na faɗi ya kamata in zo na karanta inda Shehu Tijjani yayi wannan bayani. Yayi bayani cewa ai shi wato wannan Lauhul Mahfuz, wato manzo Allah shine Lauhul Mahfuz. Wannan sai ku kawo mana aqidar waye daga cikin sahabbai, waye faɗa haka, aqidar waye, aqidar manzon Allah ne shin ya faɗi, ko kuma aqidar sahabban manzon Allah ne, waye faɗi daga cikin su? An gane? Da haka zan karanto yanzu yanzu sai ku yi bayani cewa ina aka samu wannan aqidar. Daga nan sai a fahimci su waye suke kan aqidar Ahlus sunna wal jama'a, aqidar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An gane? Wannan kenan. Gashi zan sa in karanto, da haka sai ku yi mana bayani. Gashi haka idan ka duba cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake da hamish na Kitabur Rima, in ka duba cikin babi na 5, fasali na 5 cikin masail fiqhiyya, juz'i na 2, in ka duba cikin shafi na 246, tsaya ka ji abin da Sheikh Ahmad Tijani ke cewa. Yace i'lam anna al-lawhal mahfuza huwa sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace ka sani cewa lawhul mahfuz shine manzon Allah, shine manzon Allah. To waye ya faɗi wannan? Cikin mun dai sani cewa cikin ayoyin Alkur'ani shi dai Allah maɗaukacin sarki ya faɗi lauhul mahfuz.
Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wato wannan shine Lauhul Mahfuz kenan. An gane? To kaga to yanzu wannan Lauhul Mahfuz din waye manzo Allah ne ya ce shine Lauhul Mahfuz na Allah, ko kuma sahabban manzo Allah ne suka faɗi? A samu idan aqida ahli sunna ce maji. Sannan abu na biyu mu je. An gane, daga cikin abin da muka fahimci cewa ku ba ahli sunna ba ne. An gane cewa a kun sauka wata hanya kuka kama, shine Shehu Ahmad Tijani ya siffanta Allah, wannan ya siffanta manzon Allah, wannan ya siffanta al'arshin Allah da cewa mutum ne. Yawa, ya ce al'arshin Allah mutum ne. Da haka a yanzu zan karanto wajen da ya faɗi. Yanzu sai mu auna, shin manzon Allah ne ya faɗi? Tunda ai aqidan manzon Allah muke bi, cewa muka yi mu Ahlus sunna ne, kuka ce kuma Ahlus sunna ne. Tunda yanzu mun tabbatar da cewa wannan aqida ta rashin ta'awili, Furub yayi bayani, sahabban manzon Allah ne suke yi, kuma ita muke. Kuma Shehu Ibrahim ya ce mazhabi ne na ahlul hadisi, wanda jahilai sun zargi ahlul hadisi da tajsimi kamar yadda ku jahilai kuke zargin mu da haka. Da haka ai ba akan mu farau ba, daman jahilai sun zarge su da haka. Da haka wannan kenan. Da haka yanzu zan yi sauri in sa inda zan nuna inda Shehu Ahmad Tijani ya faɗi, ina buɗowa ne, ku yi haƙuri. To sai mu fahimci cewa to wannan aƙidar wace ce. Haka in ka je cikin Jawahirul Ma'ani, an gane, cikin babi na 5, an gane, wato in ka duba cikin juz'i na biyu, juz'i na biyu, juz'i na biyu, shafi na 31, ga abin da Shehu Ahmad Tijani yake faɗi. Wato ina faɗi wanda yake da hamish na Kitabur Rimah, na faɗi juz'i da shafi, inda yake cewa tsaya ka ji, kama da ya zo faɗin Allah maɗaukacin sarki Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai ce kama annahu subhanahu wa ta'ala, kamar yanda yake shi Allah Maɗaukaki, istawa ala haqiqatil insani bismihi, wato ya daidaita akan haƙiƙanin mutum da sunansa. Sai ya ce fakanal insanu, sai mutum ɗin shi ya kasance huwa arshan lahi, shine al'arshin Allah. Ina aka faɗi? Wani sahabi ne ya faɗi? Listiwa'ihi, saboda daidaituwarsa, bismiyil, ya ce bismillah, wato da sunansa na Allah. Kaga ya ce fakanal insanu, sai mutum ya kasance huwa arshan lahi, shine al'arshin Allah. Listiwa'ihi bismillah, wato da saboda daidaituwarsa da sunansa na Allah. Sai ya ce walaysa fil wujudi mawjudun yastawi alayhi subhanahu wa ta'ala bi hadha al-ismi sharif illa hadha al-insan. Yace wa huwa alladhi ataqa hamlahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutum shine wanda ya iya ɗaukar Allah. Dan da ya ce walaysa fil wujudi mawjudun, babu wani abu cikin samammu, babu wani cikin samammu, an gane, yastawi alayhi subhanahu wa ta'ala, da Allah zai daidaita a kansa, babu wani abu cikin samammu da Allah zai daidaita a kansa, bi hadha ismi sharifi, da wannan sunan maɗaukaki, illa hadal insan, sai dai face wannan mutum, wato face mutum. Sai ce wa huwa allazi ataqa hamlahu, shi ya iya ya ɗau Allah. Sai ce walaysa fil wujudi man yutiqu hamla tajalli bi hadha ismi illa al-insan, babu wani wato cikin samammu wanda zai iya ɗaukar tajallin Allah, ɗaukar tajallin Allah da wannan sunan face mutum. To amma abin da zai baka mamaki, kaga ɗaukar tajallin Allah, ai sun ce Allah Maɗaukakin sarki dai ya samu dace ka layi. Wannan aƙidar zai nuna ma cewa wayannan mutane ba aqidar sahabbai suke bi ba. Idan kuma sahabbai suke bi, sai a kawo mana sahabin da ya faɗa haka. Mu je gaba. Sannan daga cikin aqidar su wacce take mu ba mu ji Ahlus sunna wanda suka yi littattafai ba suna faɗi, shine akwai wani waliyi da ya fi annabi, wannan akwai wani waliyi, akwai wasu waliyai da suka fi wa'ansu annabawa. To shi ma zan danna, sannan zan ɗauko littafi na karanto, shin a aqida Ahlus sunna wal jama'a akwai wani waliyi da zai iya fin wani annabi? Sai in karanto cikin littafi na al-aqidatu tahawiyya, kuma sai in tashi. An gane, ku yi haƙuri, abin ne akwai yawa.
Shi yasa zan fara sawa shi wancan ya faɗi, sannan kuma sai mu ji shin haka ne a cikin aqida na Ahlus sunna wal jama'a, a cikin al-aqidatu tahawiyya akwai wani wanda za a ce
Sunana masu ƙoƙarin ba.
To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa to haka za mu ta tonawa, yawa haka za mu ta tonawa, ku yi haƙuri da Allah, yawa haka za mu ta yi. Ba wai da awa ba ne mu ne Ahlus sunna mu, a sai mun dora ku a sikeli, sai mu auna yawa da ku da sahabban manzon Allah a hanyar su kuke kai ko kuma wata hanya kuka kama daban. Yana da kyau ku bari da Allah zan sa, yawa gashi a nan zan sa.
Kuma zan yi wannan zaman.
Akwai Yanzu kai yanzu ba ma daidai ba, kai ka ce akwai waliyan da suka fi wasu annabawa.
nuna masa ita karara. Akwai waliyan da su
To ƴan uwa ku daina.
Akwai waliyan da suka fi wasu annabawa.
Akwai waliyan da suka fi wasu annabawa sosai. Sahabban manzon Allah ba waliyai ba ne?
Masha Allah.
Waliyai ne.
Masha Allah.
Ba su fi ƴaƴan annabi Yakubu daraja ba? Wallahi sun fi su daraja. Ai abin da na faɗa mana a baya shine.
Ku yi haƙuri.
Kuma zan yi wannan zaman.
Akwai Yanzu kai yanzu ba ma daidai ba, kai ka ce akwai waliyan da suka fi wasu annabawa.
nuna masa ita karara. Akwai waliyan da sun idan yana buƙata ya zo a zauna da shi a warware ta, a buga ta, a kwashi.
Akwai waliyan da suka fi wasu annabawa.
Akwai waliyan da suka fi wasu annabawa sosai. Sahabban manzon Allah ba waliyai ba ne?
Masha Allah.
Waliyai ne. Ba su fi ƴaƴan annabi Yakubu daraja ba?
Masha Allah.
Wallahi sun fi su daraja. Ai abin da na faɗa mana a baya shine.
To gashi ana yawa gashi a cikin wannan littafin haka na Jami'ul Mutun, an gane? Gashi nan wannan littafin in ka duba, wato gashi wato Imamu Tahawi yana faɗi dangane da wato aqida ta Abu Hanifa, an gane, wanda kuma Ahlus sunna ne. Gashi a nan wanda yake cewa in ka duba a cikin al-aqidatu tahawiyya, ni nawa na ce muku littafi ne wanda ya tattare littattafan aqida. Da haka in ka duba cikin shafi na 175 daidai, ya ce wala nufaddilu ahadan min al-awliya'i ala ahadin min al-anbiya'i alayhimus salam. A ahli sunna wal jama'a aqidarsu, wala nufaddilu ahadan, ba ma fifita wani ɗaya min al-awliya'i daga cikin waliyai, mu fifita shi ala ahadin akan wani guda ɗaya akan wani min al-anbiya'i daga cikin annabawa. Wato ba wani walihi da muke fifitawa kan wani annabi. Wannan aqida Ahlus sunna kenan a cikin al-aqidatu tahawiyya. Sai ce wani qulu, muna cewa ma nabiyun wahidun, annabi guda ɗaya, haka muke faɗi cikin aqida Ahlus sunna, annabi guda ɗaya afdalu min jami'il awliya, ya fi dukkanin waliyai. To amma tsaya mu ji haka ne a aqida su wa'annan. Kaga dai Imamu Tahawi yayi mana bayani, to tsaya mu ji haka ne a aqidar su.
Kuma zan yi wannan zaman.
Akwai Yanzu kai yanzu ba ma daidai ba, kai ka ce akwai waliyan da suka fi wasu annabawa.
nuna masa ita karara. Akwai waliyan da sun idan yana buƙata ya zo a zauna da shi a warware ta, a buga ta, a kwashi.
Akwai waliyan da suka fi wasu annabawa.
Akwai waliyan da suka fi wasu annabawa sosai. Sahabban manzon Allah ba waliyai ba ne?
Masha Allah.
Waliyai ne. Ba su fi ƴaƴan annabi Yakubu daraja ba?
Masha Allah.
Wallahi sun fi su daraja. Ai abin da na faɗa mana a baya shine.
Kuma kaga wannan abin da ya kasa sahabban manzo Allah ba wai su suke kawa ba, ai idan suka ce waliyin da yafi kowa shine Shehu Ahmad Tijani, yawa ba wai zancen sahabbai ake ba. To wannan shine, ina ganin ba mu da buƙatar ƙara wani bayani kamar yadda kuka sani, wato farkon topic ɗin dai to mun tattauna ne akan suwaye ahli sunna tsakanin mu da 'yan ɗariƙa. Wato kamar yadda na ce faɗi faɗi ne a baki, kuma saɓanin fiƙihu ba da shi ne ake tantancewa na ahli sunna ne ko na ɗan bida'a ba ne, a'a ba shi ba ne. Sai dai in mutum ya ɗau saɓanin fiƙihun ta wata mahanga daban kuma. Amma a'a dan ga dalili sai ka fahimci abu kaza, sai na fahimci abu kaza, sai na fahimci abu kaza. To wannan ba za ka ce wai a'a wai wane da ya fahimci kaza yake bin mazhaba kaza shi ɗan bida'a ne kai ahli sunna ba ne, a'a. Shi yasa zaka ga hatta Ibn Taymiyyah a cikin Lamiyya tasa, wanda yayi bayanin aqidarsa wajen cewa yana tajsimi ko yana mai jahili ne zai faɗi haka, ko dai maƙiyin Allah yawa wanda ke so A soki mutum, a zagi mutum, yayi wa mutum sharri kuma jahili shine zai yi haka. Amma yana da lamiya, ya ce ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu. Yace hubbu sa'abati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Yace ya sa'ili, ya mai tambaya ta, an mazhabi, game da mazhabata, wa aqidati, da aqidata, ruziqal huda, an azurta shi mai tambaya da shiriya. An gane, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, wanda ke tambaya game da shiriya to an azurta shi da shiriya. Sai ce isma'a kalama muhaqqiqin, saurari kalama muhaqqiqin, zancen wanda ke bin diddigi, baya faɗi sai ya bi diddigi ya tabbatar. Sai ce layan sani, baya zance biyu. Wato Ibnu Taymiyya yana so ya gama wannan shine aqidarsa har ya koma zuwa ga Allah, shine layan sani anu, baya zance na biyu game da wancan zancen, wala ya tabaddalu, kuma baya canjawa. Sai ce hubbus sahabati, san sahabbai, kullihim, baki ɗayansu. Yace li mazhabun, mazhabata ne, wa mawaddatul qurba, kuma san family din manzon Allah, biha atawassalu, da ita nake tawassuli zuwa ga Allah saboda ibada ne. Shi yasa mu ko muna tawassuli ne da kyawawan ayyukanmu. An gane, shine wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Da ya zo gurin ayatul sifat fa sai ce wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqalat tirazul awwalu. Kaji inna lillahi. Yace wa jami'u ayati sifati, ya ce dukkanin ayoyin siffofin Allah umirruha, ina shuɗar da su ne kamar yanda Shehu Ibrahim ya ce an zargi wato wannan Muhammadu bin al-Fadl al-Balkhi, ‘yan Balakh sun fitar da shi daga cikin garin saboda me? Yace li kauni mazhabihi mazhaba ahli hadisi min ijra'i ayati sifati wa akhbariha ala zahiriha bila ta'wilin, kamar yanda ya faɗi cikin shafi na 101. Shehu Ibrahim, ka koma ka gani, in kai jahili ne, koma cikin littafin ka ka gani. To aka shehu haka nan ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa jami'u ayati sifati umirruha, kaga min ijra'i ayati sifati ala zahiriha, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi cewa aqida ne na ahlul hadis. To haka nan ma Ibn Taymiyyah ya ce wa jami'u ayati sifati, ya ce gaba ɗayan ayoyin siffofin Allah umirruha, ina shuɗar da su ne, na wutar da su, shine ijra. An gane? Da kuma wancan da na danna wancan jahili ya ce mazhabi ne na Yahudawa, su ne suke kamanta Allah da masu tajsimin Allah. To ai daman jahilai, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi, jahilai sun soki wa'ansu kafin mu, sun soki ahlul hadisi, daman jahilai irin shi yasa yanzu dan ka soke mu muna tajsimi yanzu ai ba matsala. Daman an soki wa'anda suke ma ahlul hadisi na baya, inda Shehu Ibrahim, an ce musu suna tajsimin Allah. Dan me? Saboda sun tabbatar da ayoyi na siffofin Allah a zahirinsu. Prof kuma ya ce haka sahabbai suke. Kenan wato mu hanyar sahabbai muka bi, kuka zage mu, kuka zagi sahabbai, kuka ce sahabbai suna jassama Allah, mu ma muna jassama Allah. Kuma wanda mun yi muku bayani ba ma jassamawa din, mu ba ma yi. Shi yasa Ibn Taymiyyah ce wa jami'u ayati sifatu umirwa, sai ya ce haqqan, da gaske. Kaga ya ce kama, ya ce kama, ya ce wa jami'u ayati sifatu umiru haqqan kama naqalat tiraz al-awwal. Kaga sahabbai kenan su ne jama'a farko kamar yadda suka ciro haka. Kaga wato hanyar sahabbai muke bi cikin aqidar mu. Bayan Ibn Taymiyyah ya gama a cikin lamiyarsa daga ƙarshe sai ya ce hadha i'tiqadi Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu. Yace fa in ittaba'ata sabilahum famuwahhidun wa in ibtada'ata fama alayka mu'awwal. Yace bayan ya gama sai ya ce hadha i'tiqadi Shafi'i, wannan shine aqidar Imam Shafi'i, wa Malikin, shine kuma aqidar Imam Malik. Bayan ya gama min ijra'i ayati sifati ala zawahiriha min ghairi ta'wilin, bayan ya gama kaga sai ce sannan kuma me wa Abi Hanifata, sa'an nan Abu Hanifa shi ma hanyar sa ne, shine muka karanto cikin al-aqidatu tahawiyya, Imam Tahawi yake bayani. Yace summa Ahmada Yunqalu, sa'an nan akan ciro haka daga Imam Ahmad. Kaga wannan kenan. Sai ce fa in taba'ata sabilahum, nan ka gane hanyar ɗaya ce, aqida ɗaya ce. Sai ce fa in taba'ata sabilahum, idan ka bi hanyar su, hanyar wa? Hanyar Imam Malik, hanyar Imam Shafi'i, hanyar Imam Abu Hanifa, hanyar Imam Ahmad. In ka bi wa'annan hanya shine fa in taba'ata sabilahum, inji Ibn Taymiyyah, fa muwahhidun, to kai mai tauhidi ne. Yace wa in ibtada'ata, idan kai bid'a, yawa ka ɗau wata hanya daga baya, fa ma alayka ma'awwalu. Wannan Ibn Taymiyyah kenan. To kaga a nan yanda muka karanto cikin littafi, cikin littattafai namu, hanyar sahabbai yanda prof ya faɗi shi muke kai. Kuma wannan mazhabi ne na ahlul hadis, amma wancan bisa rashin sani ya zo ya zage mu, ya zagi sahabban manzan Allah da ba sa tawili, suna bari akan zahirinsa yanda prof ya faɗi. Sannan ya zo ya zagi ahlul hadis yanda Shehu Ibrahim ya faɗi, ya ce kuma aƙida ne na Yahudawa saboda jahilci. Idan zaka kare biɗa ka kare mana, ai ba sai ka zagi sahabban manzon Allah ba. Idan zaka kare biɗa ka kare, ba sai ka zagi ahlul hadisi ba. Yau idan zaka kare biɗa ka kare, yau kare tauhidin ka wanda kai aka kirkiro ma. Sannan kuma daga cikin abin da na lissafo na kan cewa akwai aqida ta Ahlus sunna, babu wani Ahlus sunna da ya ce wai wani walihi zai fi wani annabi, babu cikin Ahlus sunna. Imam Tahawi mun karanto a cikin al-aqidatu tahawiyya yake cewa, a cikin al-aqidatu tahawiyya yake cewa wala nufaddilu ahadan min al-awliya'i ala ahadin min al-anbiya'i alayhimus salam. Yace wa naqulu nabiyyun wa'idun, annabi ɗaya ma afdalu min jami'il awliya, yafi dukkanin waliyai. To wannan kuma asali aqidar Ibn Arabi ne ta cewa waliyai sun fi annabawa. Ka je ka duba cikin Al-Furqan bayna awliya Rahman wa awliya Shaitan, ai ya kawo wani baiti ma da suke cewa wai maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dulal wali. An gane? Wai maqamun nubuwati fi barzakhin, wato matsayi wato na annabta, fi barzakhi, wato a barzakh, an gane, wato fuwaiqar rasuli, wato sama yake, an gane, sama yake da na manzo, wa dunal wali, kuma bai kai na walihi ba. Shi yasa da wannan ya zo ya ce suna da wani matsayi ranar alkiyama. Wannan dan gane ɗin nan ya ce suna da matsayi ranar alkiyama, wani mala'ika ko wani annabi ko kaza ba zai kai. Haka yake aqidar su. Kuma wannan ba aqida ne na ahli sunna kwata kwata, ba aqida ne na ahli sunna ba, inji Imam Tahawi. Da haka aunawa muka yanzu, sai ku ka mana inda sahabbai suka faɗa haka, sai mu ce to ku kuna bin sahabbai, aqida ku ɗaya da su, ku ahli sunna ne. Sai ku kawo mana inda sahabbai suka ce al'arshin Allah mutum ne, to yanzu sai mu tabbata sahabbai kuke bi, ku ba ƴan bid'a ba ne. Wannan kaɗan na kama. Sai ku kawo inda sahabbai ko manzo Allah ce shi sunansa ai shine Lauhul Mahfuz, shine Lauhul Mahfuz, sai mu ce a sahabbai kuke bi. In kuma ba haka ba, to ku ƴan bid'a ne. Allah wa gaji sarki ya samu dace. Da haka za a iya kira. Na ga malam yayi kira, wato da nake wannan. To akramakallahu ya bugo min waya yana cewa a raba karatun, amma ba matsala, ai an riga an gama. Ni ma na so na raba shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallahu, an gama karatun yayi tsayi malam, saboda kuma ka san dole sai an dandake, saboda gaba ce wacce an jima ana zagin mu da ita.
A'a, tsaya ka ji.
Ina ji malam.
Tsaya ka ji malam Alkanawi.
Na'am, ina ji.
Wato karatun yayi kyau, karatu yayi kyau sosai. Kana ji na?
Na'am, ina jin ka Sheikh.
Karatu yayi kyau sosai, amma abin da nake so, sabida ya ƙara kyau.
Eh, a raba shi.
Wannan karatun karatu ne wanda kake dandake shi da misalai da danne-danne da yawa. To ya kamata karatun ya zamto Kaɗan takaita shi yadda mutane za su gamsu, ya zamto ko halka uku ne. Wannan karatun da ka yi karatu ne na halka uku, ka haɗe shi a halka ɗaya.
Gaskiya.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Ba matsala.
Sannan kuma abubuwan da nake so ne mudakala a kai. Magana ta suwaye ahlus sunna. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu an zo wani zamani da aka samu ci gaba, wai ɗan ɗariƙa zai ambaci sunansa ya ce shi ne ahlus sunna. Wallahi da ba haka ake ba. To kaga an samu ci gaba. Yanzu su kansu 'yan ɗariƙa sun gane cewa ahlus sunna ɗin su ne akan daidai. A kira ka da ahlus sunna, wannan lakabi ne wanda yake mai kyau kuma shi ne wanda yake daidai. Saɓanin da idan aka kira ka da ahlus sunna ma kin sunan suke yi. To abin da nake so al'umma su fahimta, su dama mutane asali idan kana neman ka san suwaye ahlus sunna, asalin mutane ahlus, kowa ahlus sunna ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullu mauludun yuladu ala fitra illa anna abawahu yuhawidani aw yunassiranihi aw yunajjisani ila akhir alhadith kama qala rasul. Yace duk wani abin haihuwa ana haifarsa ne akan fitira ta addinin musulunci, sai dai ya zamto abawahu yuhawidanihi, sai dai iyayensa su zama da shi ba Yahude ko ba Nasare ko kuma wata firka daban wacce ba ta fitira ta addinin musulunci ba. Abin da ake nufi da addinin musulunci shine an halicci mutane akan turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan turbar da sahabbai suke na addini, akan turbar da tabi'ai suke na addini, akan turbar da tabi'i tabi'ina suke na addini, kamar yadda wancan hadisin yake cewa a khairukum qarni thumma alladhina yaluna khairul quruni qarni thumma alladhina yaluna.
tauhidi,
To kaga waɗannan su ne turba ta ahlus sunna. Yanzu ina ne zaka nemo waɗanda ba ahlus sunna ba? Shine waɗanda an halicce su, Allah ya halicce su akan wannan turban, sai suka taso akan musulunci. Duk mutumin da aka haifa ya taso, baka ce masa ga wani lokaci da zaka shigo musulunci. Haka ne ko ba haka bane? Ai akan musulunci yake. Alo, ana ji na?
Ana jin ka, ana ji malam.
Duk mutumin da aka haifa ya taso ya girma ya balaga, zai ci gaba da yin sallah ne, zai ci gaba da bin ta'alimat na musulunci ne. Ba wani lokaci da aka ce masa zo ka shigo musulunci, ko akwai? Babu. Sai dai idan mutumin nan ya fanɗare. To idan ka lura da waɗannan ɗariƙun, yanda za ka san fanɗarewa a kai shine su akwai wani lokaci da za a ce maka zo ka shiga ɗariƙa. To da zarar an ce zo ka shiga ɗariƙan nan, to ma'ana kamar zo ka bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka dawo wani tafarki na wani shehi da ya assasa ta zuwa shekaru na kaza, zuwa lokaci kaza, zuwa kaza. Wannan shine abu wanda zai fito ma wadihan. Shi yasa idan ka lura za ga ahlus sunna ana shiga? Ba a shiga sunna. Ba wani lokaci da zaka ji mutum ya ce maka ka zo ahlus sunna ka ce zaka shiga sunna. Ba shiga ake yi ba, ba wani lakani ne za a zo a lakanta maka na wasu ɗalasimai a ce ka yi kaza ka yi. A'a, aƙida ce irin ta sahabbai wacce manzon Allah ya zo da ita, wacce sahabbai suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da tabi'i tabi'ina. To saboda haka wannan shine aƙida wacce take abu nan. Kuma gaskiya Mala Alkanawi, karatun da kai na akan abun nan ayatu sifat, wannan shine aqidar ahlus sunna. Kuma wallahi shine aqidar Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa. Kai wato idan ka bibi ma su kansu wa'ancan da suka ɗauko aqidar Asha'ira, Su kansu ma fa sun saba wa asha'ira din. Su kansu aqida asha'ira su ba sa cewa Allah yana ko ina. Aqida asha'ira idan ka duba duk littattafan su za ga ba sa wannan magana cewa Allah yana ko ina. A su abin da suke nuna cewa Allah baya gabas, baya kudu, baya sama, baya arewa, baya baya baya. Wanda Ibn Taymiyyah yake cewa, ya ce idan da zaka siffanta babu, to idan ka ɗauko wanda ya ce maka baya gabas, baya kaza, baya kaza, ba to wannan shine ƙarshen siffar babu. To kaga ita ma wannan mummuna aƙida ce, amma kaga su aƙida suka ɗauko ta Mu'tazila, su ne wayanda suke siffanta cewa Allah yana ko ina. To saboda haka shi yasa wato abin da zai baka mamaki jahilcin wayannan mutanen, su a karan kansa aƙidar da suka ɗauko ma ban santa ba. Kuma Abul Hasan al-Ash'ari daga baya ya tuba daga wannan ma aƙidar tasa, ya dawo kan turba kamar yadda abubuwa suka nuna. To abin da nake so na tike da shi shine, wato abin da zai baka abin takaici, zaka ga malami saboda yana so ya batar da al'umma sai ya ɗauko jawabai yana nuna cewa wai kamar su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad duk ba sa kan aƙidar Ahlus Sunna, ma'ana wai ba sa kan aƙidar Allah yana sama. Abin da zai baka mamaki, wallahi akwai wani babban malamin su malam da na ji yake bayanin akwai littafin nan na Ibn al-Qayyim, Ijtima'u Juyush al-Islamiyya fi Ghazwil Mu'attalah wal Jahmiyya, ya ce shi zai masa maraddi, har yanzu bai ɗauko shi ya masa raddi ba, har yanzu bai ɗauko shi ya masa raddi ba, saboda ya san babu yadda za a yi wannan littafin ka ɗauko shi kai masa raddi na ilimi kuma raddin ya karɓu. Kana yi sai dai ka fito da jahilcinka.
Eh, akramaka Allah.
Wannan littafin ya ɗauko tun daga sahabbai.
Assalamu alaikum malam.
Kan sahabbai zuwa ga kan tabi'ai, ya ɗauko bayani akan a'immatul huda.
Assalamu alaikum, akramaka Allah.
Na yanda suka tabbatar da cewa Allah yana sama. Na'am, ina jin ka.
Eh, da yake malam kada ka faɗaɗa mana topic ɗin, shi kansa wannan topic ne mai zaman kansa, Allah yana sama. Topic ne mai zaman kansa, dan za mu zo mu yi wannan ma.
Eh.
Insha Allah topic ne mai zaman kansa.
Yanzu to
a yanzu iyaka na siffofin Allah, na'am.
Ka gane?
Eh.
Yanzu abin da zai baka mamaki, za a ga mutum ya ɗauko yana cewa yana bayanin su ne Ahlus sunna. Wallahi tallahi ba ma kore mutane daga sunna ma. Ahlus sunna ba sa kore mutane daga sunna. Kawai dai idan ka'idar ka ta saba daga turbar da Ahlus sunna take kai, to sai a zo a yi maka bayani a ce wannan ba hanyar Ahlus sunna ba. Hanyar Ahlus sunna a bayyane take, a rubuce take a cikin littattafai. Kuma hanyar Ahlus sunna ba wai da'awa ba ce kawai ka ce kai Ahlus sunna ne, a'a, aikinka ne yake nuna kai Ahlus sunna ne. Aikinka shi yake nuna kai Ahlus sunna ne. Saboda haka abin da nake so na faɗa shine galibi waɗanda zaka ga suna ɗauko abubuwa, ka gane ko? Sarakitu ko wancan, sarakitu ko wancan, su ce su ne ɗin dai Ahlus sunna. To wallahi zaka samu kawai da'awa suke. Yanzu abin da zai baka mamaki, wayannan aƙidun da kake fito da su daga cikin littattafan su, wai ka ga aƙidar mutum cewa aƙidar su jagoran nasu yana nuna cewa al'arshin Allah ɗin ba mutum. Gashi a cikin littattafansu, wanda idan da wani zai ji ka faɗa baka ɗauko littafin ka karanta, zai ce sharri kai musu. Zai ce ga wani abu wani, wato sai ka rasa ma wai su irin waɗannan aƙidun da yake cikin Jawahirul Ma'ani ya suna aƙidan ne. Ita dai wannan aƙida ko Abul Hasan al-Ash'ari ya
Ya salamu, ga wani yayi kira. Akram kallahu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, barka dai.
Malam Karami.
Na'am, barka dai, da wa muke magana?
Barka ka dai, kana magana da Ali Gadanga.
To Malam Ali, barka da zuwa, muna jin ka. Duk da cewa
Wallahi yanzu na ga kana program amma ban san kan wani topic ake yi ba yanzu nan na hauka yanzu.
To kuma gaskiya bai kamata Malam Ali ka yi magana ba.
Haka ne kam, amma Ubangiji Allah ya bada lada.
Amin, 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 amin. Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Ubangiji Allah ya baka nasara akan mutanen.
Amin, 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 mun gode. To assalamu alaikum, akramukallahu, sai ka dan yi sauri malam saboda mu dan takaita insha Allah, akwai masu kira sosai wanda kuma kila za su zo karewa.
Na'am. Bari in ka zo min zan ƙara bugowa insha Allah.
Okay, to ba matsala insha Allah malam. To ina ganin to akwai wani wanda ya kira, amma ku ci gaba da kira. Akwai Malam Yusuf Sudan, wato Malam Yusuf, number da ake kira ba ita bace wannan da ka kirawo. Za in sa ta a ƙarƙashi saboda waɗanda za su yi kira. Allah, karatun yayi tsayi saboda Malam Yusuf Sudan ba ita bace wannan da kake kira. Ga wani mun ɗauke shi. Assalamu alaikum, ɗan tsaya kai, ina zuwa Sheikh. Dan tsaya akai kakka sauka insha Allah, zan dan sa ne saboda masu Allah ya sa mu dace. Ina ganin gashi ku yi haƙuri. Ga duk wanda yake so ya kira ga namba nan ta kira, dan haka ya kirawo. Wallahi topic ɗin ne yana da matuƙar muhimmanci, kuma irin wannan topic ɗin idan aka raba shi daidai da yake ya kamata a ringa yin karatun haka. Sai dai kuma topic ɗin idan aka raba shi akwai illa. Akwai illa a ciki. Dan za a bawa wani, dan wani in ya zo ba zai iya saurara gaba ɗaya wannan, ba zai iya ƙara bi ya ji wani ba. Ke yasa wannan shine abin da yake faruwa. Da haka wannan da suka ce wai aƙidar, wannan da ya kawo ya ce wai aƙidar wai Yahudawa ne, wallahi aƙidar sahabbai ya ce wa aƙidar Yahudawa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ya shek, barka da dare.
Yawwa, barka dare, muna jin ka Shek.
Ya aiki, ya karatu malam?
Wallahi alhamdulillah. Na'am, akwai ƙarin bayani ne ko tambaya?
Ubangiji Allah ya sa albarka. Malam, akwai ƙarin bayani kawai, dama ƙarin bayani.
Na'am.
Abin ne gulun ban mamaki wai a ce mutanen nan suna kokowa a cikin su ne a halin suna malam. Malam, tarihi ya nuna a ƙasan nan akwai lokacin da suke faɗa da mu akan sa hijabi.
To.
Tarihi ya nuna sun yi faɗa da 'yan izala akan sa hijabi, sai daga baya kuma suka zo su ma suka ci gaba da sa hijabi malam.
To wallahi Sheikh ma ba
Sannan tarihi
abin da ke
Na'am.
faruwa kana ji. Kamar yadda wannan lamarin duk da yake wannan na fahimce ka na sa hijabi da kaza da kaza, amma wannan ana yin magana ne akan asalin imanin, kuma wanda akwai usul na i'tiqadi na Ahlus sunna wal jama'a.
Na'am. Na'am. Haka.
To akan lamarin aqida a yanzu ake bayani. Da haka yanda muka sa idan aqidar su aqidar sahabban manzon Allah ne, to mun yi bayanin yanda aqidar sahabban manzon Allah take, prof ya faɗi, kuma mun ga ba ita suke yi a aikata ba.
Na'am.
Da haka wani ya zo ya ce shi Ahlus sunna ne, wannan ba shi ba ne.
Na'am.
Mu kuma muna kan wannan aqida ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Tabbas.
Tun da gashi
To amin, Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin, tun da prof ya yi bayanin cewa sahabbai ba sa yin tawili ga ayatu sifat saboda duk abin da Allah ya faɗi, kuma wannan mu ne ba ma yi, amma su kam aqidar tasu ta gini ne akan tawili da kuma ƙaryata Allah.
Na'am.
Dan kaga
Sosai.
yanzu na danna wani ya janyo hadisi wanda ke bayani akan siffar Allah cikin Bukhari, ya ce hadisin Yahudawa ne. Kaga babu sahabbai da suka yi haka.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
To kaga wannan aqida ne, to kaga wannan wata aqida mummuna ya je ya kwankwado. Daman illar kenan, illar bid'a kenan. Da duk wanda ya bata daman suna taqdimul aqli ala naqli ne, suna gabatar da hankalinsu.
Subhanallah.
Idan Allah ya faɗi ba sa gazgata Allah sai sun sa hankalinsu.
Na'am.
Ko da kuma yanda dai Usaimin yayi bayani, su wato sukan sa hankalinsu shine jagora gurin kora siffar Allah ko gurin tabbatar da ita. Idan hankalinsu zai ɗauka ko Allah bai faɗi ba za su ƙirƙira su gaya wa Allah. Idan kuma Allah ya faɗi hankalinsu bai ɗauka ba, Allah ya faɗi, to za su ƙaryata Allah ko su tawili.
Subhanallah, subhanallah.
Haka kuma shine aqidar.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka Allah ya shirye su, amin.
To amin, amin ya Allah.
Allah ya sa su koma kan hanya. Akwai wani Malam Yusuf ya yi kira, to Malam Yusuf ka ƙara kira. Na ga ka kira Sheikh yana kan layi. To ba zan jima ba saboda wannan ya kamata gaskiya ne, kamata a ce wannan halka biyu ko uku, amma ku yi haƙuri. To Malam Yusuf ka sake kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am. Sheikh,
Akarmakalla da fatan an yi ni lafiya.
alhamdulillah.
Ya karatuttuka, ya ijtihadi kuma.
Alhamdulillah.
To Allah ya sa cikin mizanin hasanatukum.
Amin, amin, amin. Allah karɓa mana.
Amin, amin. Afuwan saboda kwana biyu munan shiga cikin ɗan yanayi. To amma yanzu alhamdulillah mu godiya muke akan addu'o'inku.
To Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.
Na malam. To ni wannan zan iya cewa datsa shi ne. Ban ji daga farkonsa ba gaskiya.
Okay, Allah ya sa.
So amma dai mu mun sani cewa ba abin da muke tsammani daga gare ku face alkhairi da kuma tabbatar da gaskiya a cikin dukkanin abubuwa. To malam ba zan ce komai ba, kawai sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa masu rabon shiriwa su shiri, wanda kuma ba su da rabon shiriwa Allah ya ƙara nisanta al'umman nan da kaidin su da kuma sharrin su.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi malam.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. To ina ganin zan tashi yanzu kamar yadda wato kuka ga lokaci ya ja. Insha Allah kuma akwai wanda za mu zo ta aƙida Allah yana ko ina, shi ma za mu zo mu tabbatar cewa shin wannan aƙida ne na Ahlus sunna. Idan muka ce Ahlus sunna muna nufin tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa waɗanda suka biyo na farko, shin haka aƙidar su ne ko ba haka take ba? A dainan duk mai hankali, duk wanda ke nufin gaskiya, wato zai fahimci cewa waɗannan mutanen ba Ahlus sunna ba ne. Saboda Prof ya yi bayanin Ahlus sunna tun farko su ne wanda suka yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne wanda za a karɓo a fahimtu a koyi ilimin manzon sallama a wajensu, wanda kuma ya faɗi sahabbai ba sa yin tawili ga ayatu sifat, wato saboda su idan Allah ya faɗi wato suna sai suna riskar wannan abu ne wato da riska ta ma'arifa, wato yanda Allah ya faɗi hakan yake, ba sa buƙatar tajsimin Allah ko kamanta Allah ko tashbih ko tamthili ko kuma ta'atili, ba sa yi. Wato wanda kuma wannan shine aqidar mu wanda mun karanto cikin littattafan mu, ya faɗi cewa almutaakhiruna wato khalaf kenan su ne suka wato yawaita tawili a ciki. To wannan to daman ba su muke bi ba, mu sahabban manzon Allah muke bi. Yawa babu ruwan mu da wai ko khalaf ko kaza, a'a manzon Allah muke bi da shi da sahabbansa. Yawa da haka in dai su ba sa yi to mu ma ba ma yi, kuma su ne ahli sunna, dan haka mu ma ahli sunna ne. Dan haka akwai sheik wallahi ka kirawo amma ahli sunna ne kai, shi yasa ba zan ɗauke ka ba, ka yi haƙuri sheik. A gaimun da mutanen Saudiya da a ce wani ɗan ɗariƙa ne shine zan ɗauke ka, amma na tashi ka yi haƙuri. Duk abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, insha Allah la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.